Yi daidai da haka ba buƙatar sai kun maimaita. To kafin matsa gaba nan, na farko sallah akan abin hawa. Ina ji akwai wani da ya taɓa min tambaya, ina ga da daɗewa a karatun nan, na ce zan ba da ansa kuma sai na manta. Sallah akan abin hawa, shin iya nafila ne ake yi ko har da farilla? To malamai suka ce nan kaga annabi ya nuna cewa baya sallan farilla akan wa? Akan abin hawa. A sallan nafila kaɗai yake akan abin hawa, tunda an ce idan zai sallan nafila sai sauka ya kalli alƙibla daidai, saboda kallon alƙibla yana daga cikin wajibi a sallah. To a nan malamai sai suka tattauna suka ce kallon alƙibla ya sallah akan abin hawa na farko kenan nafila aka halatta, ba a halatta yin farilla ba. Shine abin da mafi yawan malamai suka tafi a kai. Amma akwai inda yake iya yiwuwa kai sallan farilla din akan abin hawa. Da haka mutane su daina ba ma mutane fatawa ta kai tsaye cewa ya halatta ya sallah akan abin hawa ba tare da ana lura da ƙa'idojin da suke sa a yi sallah akan abin hawa na farilla ba. Nafila dai mun yadda ya halatta, amma farilla fa, to nan ne akwai jawabi. Malamai suka ce idan mutum yana tunanin cewa inda zai kai, garin da zai je, kafin ya kai lokacin sallah ya riga yawa ya fita, to yanzu ya halatta masa ya sallah awa akan abin hawansa saboda lura da fitan lokaci, kula da haƙƙin lokacin, tunda Allah ya ce aha, wato inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. To kaga a wannan babi sai aka ce a wannan yanayi ta yadda mutum yana tunanin ko kuma idan ya sauka akwai hali na tsoro da zai shiga, watakila babu tsaron da zai iya tsayawa ya sallah. An bayyanta? Ba tsaro da zai iya tsayawa ya sallah in ya sauka, to sai aka ce yana iya yin sallan akan abin hawa na farilla. To kaji dalili. Amma haka kawai in dai har ka san cewa lokaci zai iya baka in ka sauka, ma'ana za ka iya sauka akan lokaci, ka bari sai ka sauka sai ka yi sallanka. Wannan shine abin da ya dace kamar yadda manzo Allah ya yi.
Idan akwai masallaci bisa hanya.
Eh?
Idan akwai masallaci ga hanya.
Idan akwai masallaci kan hanya sai ku tsaya ku yi sallan a wannan lokaci da kuke tafiya. An fahimta? Shikenan magana ya kare. An fahimta tunda har ga masallatai da ake na matafiya ko? Sannan matsalar alƙibla kuma, idan mutum ya zo ya sallah a inda yake tsammanin alƙibla ce sai ta bayyana ba alƙibla ba ce, sai yake nuna cewa a wannan yanayi ba zai rama sallar ba. Amma malamai sun yi saɓani game da irin wannan kadiya, duk da akwai malaman da suka ba da fatawa wacce malamai da yawa sun musu raddi cewa ba bai dace da sunna ba. Akwai malaman da suke ganin cewa idan mutum ya zo ya sallah, ya zo ya tadda waje bai gane ina alƙibla yake ba, nan ne, nan ne, nan ne, bai gane ba. Wasu malaman suka ce sai yi sallah sau huɗu. Idan sallah azhar ne sai yi ta sau huɗu, sai ya raka huɗu a nan, ya kalli na ya raka huɗu, ya kalli na ya raka huɗu, ya kalli na ya raka nawa? Raka huɗu. Yana nan yana ga Ighathatul Lahfan da Ibn Qayyim al-Jawzi ya kawo wannan kadiya, amma malamai da yawa sun tafi akan cewa ba daidai ba ne. Wannan fatawa ba za ta karbu ba. Kawai ka kinta ta inda kake ganin waje ne na alƙibla, kawai kai sallah. In ta bayyana maka ba alƙibla ba ne, shikenan. An bayyana? Sannan batun magana alƙiblan nan, akwai abin da ake ƙirƙirowa na application wanda yake nuna seta maka alƙibla. To shi ma wannan ai taka tsantsan da shi don yakan kuskure. An fahimta? Yakan kuskure, akan samu kuskure, ma'ana yakan ba da wrong direction kenan inda ya kamata ka kalla. To kaga shi ma irin wannan sai an riƙa yi ana kulawa. To amma dai gashi mun gaya muku hukuncin sallah akan abin hawa, nafila ya halatta, in farilla ce ga ka'idar, shi ma alƙibla gashi yadda zaka wato ainihin kula da abin. An fahimta? Wa kana sallallahu alaihi wasallam yusalli nahwa al-bait al-maqdis. Annabi sallallahu alaihi wasallam da a baya yakan yi sallah ya kalli Baitul Maqdis, wanda ita ce ake kira Jerusalem a yau ko?
Wato Baitul Muqaddas. To yakan kalli nan yayi sallah a da. Alka'abatu bayna yadayhi, Ka'aba kuma tana tsakankaninsa. Qabla an tunazzala hazihi al-aya, kafin wannan ayar ta sauka. Qad nara taqalluba wajhika fi sama. Mun ga yadda kake jujjuya fuskanka a sama. Falan walliyannaka qiblatan tardaha, wato za mu fuskantar da kai alƙiblar da zaka yadda da ita. Fa walli wajhaka shatr al-masjid al-haram. Yanzu mun baka dama ka sa fuskanka ya kalli setin masallacin harami. Falamma nazalat istaqbala al-ka'aba, ayat tana sauka sai annabi ya daina kallon wa Baitul Muqaddas, ya koma yana kallon Ka'aba. Sai kiyayya Yahuda ta sake tsananta kan manzon Allah. Wato yanzu ma alƙiblan nasu ma ya kyamace shi kenan, zai koma yana kallon Ka'aba ne ma kenan. Yasa Allah ya ce da zaka zo musu da kowace irin aya dan su zo su ba alƙiblan ka, Allah ya ce ba za su yarda su ba alƙiblan ka ba, ba za su taɓa yarda ba. An fahimta? Shi yasa kullun hassadarsu da ƙiyayyarsu akan Ka'aba yake. Yasa haushin ne yasa suke ganin cewa suna nan sun yi biyu babu. Yasa suke ta ƙoƙarin su sami iko da Baitul Muqaddas, wato shine masallacin Qudus. Ma'ana ya zama da cewa suke da iko da shi gaba ɗaya, sun karɓe shi, yankin ma ya zama nasu duka, Yahudawa su yi ta rayuwa tun daga Ka'aba can. Wato idan ya zama ba Baitul Muqaddas a hannunsu, sun yi biyu babu. Ga Ka'aba ta musu tsiya, ga Baitul Muqaddas an karɓe ta a hannunsu. To shi yasa yabba Yahudi ba zai daina faɗa akan wa? Akan Baitul Muqaddas ba har a tashi duniya, ba zai daina ba har sai ran da aka yi galaba a kansa. To ba wanda ya isa iya hana wannan faɗa. Haka za su ta yi, haka za a ta yi har lokacin da za a yi galaba a kansu, kuma lokacin na nan zuwa. Waqata rabal wa'adul haqq. Suna so ko ba su so, lokacin zai zo za a yi galaba a kansu, za a fi ƙarfin su, za a yi nasara a kansu, suna so ko ba su so. Kuma ƙarfin su ba wani abu ba ne da suke da shi, makami ne kawai. Amma da bai da makamin, a banza yake. Ina kallon wani bidiyo da wata ɗaya daga cikin soja na Isra'ila kenan, mace ce, ta zo tana jayayya da ita ɗaya daga cikin matan Falastinawa. Sai take tura ita macen, wato ita musulmai, tana tura musulman kenan, tana matsamin wuce, ga bindiga a hannunta, ga kuma uniform na soja. Sai ita wannan wato ainihin musulman take cewa ƙarfinki dai makami ne, kuma in kin isa ki aje makamin. In kin isa ki aje makamin. Tana ture ta, ita ma tana ture ta. Kuma haka ne, idan isa ta aje makamin. To wannan shine abin da yake faruwa a wannan yanki na kiyayya har a tashi kiyama, har zuwa lokacin da Allah zai ba da nasara a kansu yana nan zuwa. Allah ta'ala ya taimaki Falastinawa kansu, Allah ya ƙara tsare jinanansu. To malam sai ke cewa a yayin da aka yi haka, to shikenan sai annabi ya fuskanci Ka'aba. Fa bainama nasu bi Quba'in fi salati subhi. A daidai lokacin da aya ta sauka, mutane kuma suna can masallacin Quba suna sallan wa? Suna sallan wato ainihin asuba. Masallacin Quba ita ce farkon masallacin da aka gina a musulunci kafin ma masallacin Madina. Tana nan masallacin har yanzu. To a nan ne annabi da ya zaga ya da zango sai ya gina wannan masallaci. To ya baro mutane suna sallah asuba da limamin su. To sai labari ya kai musu, izja'atuhum atin, sai ga wani mai sako ya zo. Faqala, ya ce musu, inna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qad unzila alaihi lailatul qur'an. Lalle an saukar ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dare na alqur'ani, ma'ana an saukar masa da wata aya da yake masa umarni. Wa qad umira an yastaqbila al-ka'aba, ana mishi umarni da ya fuskanci Ka'aba, ya daina fuskantar wa Baitul Muqaddas. Fastaqbaluha, sai suka juya, sai suka fuskanci wa Ka'aba. Wa kanat wujuhum ila Sham, sai ya zama fuskan su na kallon Sham. Fastadaru, sai suka juya. Wastadara imamuhum, shi ma liman ɗinsu sai ya juya. A wannan halin da suke sallah fa, ana zuwa sai aka ba su labari, sai suka juya. Wanda yana nuna maka cewa idan kana sallah a inda ba alƙibla yake ba, idan wani ya zo ya ce maka ba alƙibla ba ne, baka da buƙatar sai ka rushe sallah, kawai juyawa za ka yi. An fahimta?
Inda in wani ne sai ya rushe sallah ya ce to bari ya juya kawai ya sake sabon sallah dan wancan bata yi ba. Hatta staqbala bihim alqibla, har sai da ya fuskantar da su alqibla. Allah ta'ala ya mana tawfiki. To kun gani game da abin da ya shafi alqibla kenan ko? To za ku ga wasu gurare kuma suna samun kuskure, sai ga alqiblan inda masallacin su ke kallo yana dan kauce ma alqibla, saboda ba a samu da wato ainihin ya ke cewa injiniya ne ko injiniya ne masu ganowa ko? Eh? Su waye masu gano alƙibla ne? Injiniya ne? Ya zo wasu kawai zuwa suke su gina masallaci kawai sun ga don wani gurin idan ka je za ka ga cewa nan suke kallo ko? In ka zo nan kuma sai gana ake kallo. Haka abin yake juya. Yanzu ka je unguwa za ka ga aina muke kallo. In ka zo nan kuma kaga sai a juya nan. Haka ne ko? To haka kaga duniya a dunkule take. To haka abubuwan suke. To kaga sai an riƙa yi ana balancing. To amma idan masallaci kauce ma alƙibla, idan ba kaucewa ne sosai ba matsala. Ba wata matsala ba ce, ba za ta shafi sallan ba, za ta kuma kawo matsala ba insha Allah. Sai matsala ta gaba shine alƙiyamu, tsayuwa. Tsayuwa wa kana.